Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya ikhwanul muslimina. To yau ma za mu ci gaba da ƙoƙarin abubuwan da suke ta bibiyan al'ummar musulmi. Shi ne fata magana kan fa'ida kan matsalolin 'yan uwa mata da suke fama da ciwon kansa, da mafi yawancin matasa ɗan fama da matsaloli kusan irin haka. Yawanci mata da suke da ƙoƙarin shayar da al'umma baki ɗaya. Shi ne ya kamata ce mu tattauna kan wannan fa'ida. Wannan sirri ya kamata mu ba da shi domin 'yan uwa su jarraba da yardar Allah kuma ya ba da lafiya. Jama'a ku yi haƙuri ba, dare ya yi na fara jin bacci wallahi. Amma za a yi ƙoƙari a yi shi bidiyon nan. Da yardar Allah, tunda ba bidiyo ba ne mai tsayi ba. Wannan magana ce akan fa'idar domin ciwon kansa ta yi amfani da shi, mace da ta yi fama da shi. Hanyar da ta bi dai hanyoyi ne masu sauƙi. Abu biyu ne ko guda uku za ta bi kuma ta riƙe su da yardar Allah. Za a samu sauƙi kuma za a yi nasara. Abin za ta nema dai ba wani abu ne mai wahala ba. Za ta nemi ruwa misalin lita guda, sannan ta samu ganyen gwaiba kamar guda biyar ko uku akan matsalar wannan ciwo da ke damun mutane. Cancer, breast cancer in ji Turawa da faɗa, ko kuma ciwon daji da Hausance. Abin da za ta nema dai ba wani abu ne mai wahala ba. Za ta samu ganyen gwaiba misali kamar ƙwaya biyar, sai ta samu ruwa lita 1, sai ta tafasa shi. Bayan ta tafasa shi, sai ta ajiye, sai ta raba shi, sai ta saukar da shi, sai ta raba shi kamar kashi uku. Ta raba shi kashi uku, sai ta sha ɗaya da safe, sai ta sha ɗaya da yamma, sai ta sha da dare. To insha Allah idan ciwon kansa ne, ciwon nono ne, in Allah ya yarda za a samu ɗan sauƙi. Kuma za a yi nasara da yardar Allah. Kai alhamdulillah, shi ne abubuwan da ya kamata a bi, sannan a yi aiki da shi. Sannan kuma na ukun sa daga masu makamantan irin wannan matsalolin. Na biyun sa kai abin da ya kamata su yi, kamar an ce kansa irin mai fidda ƙuraje ne ko kuma ce tana zubar da ruwa. Abin da za ta nema shi ne, sai ta samu busasshen ganyen gwaiba ɗin, sai ta daka shi. Bayan ta daka shi, sai ta kwaɓa shi. Sai tana shafawa a kai, da ruwa ta kwaɓa shi. Sai tana shafawa inda ƙurajen suka fito. In kuma irin mai ruwa cakuɗin nan ne, ya wanke shi sannan sai ya barbaɗa garin. Shi ne abin da za a yi shi kamar misalin tsawon sati 2. Da yardar Allah ya jarraba ga abin da Allah zai iko a kansa. Sannan kuma ga wanda ba ta da shi ciwon kansa ɗin ko irin wannan matsalolin na daji, za su iya rigakafi tsawon kwana 3, kar ya wuce kwana 3 za ki sha. Ki sha da safe, ki sha da rana tsawon kwana 3, wancan kuma ta yi tsawon sati guda a jarraba. Allahu a'lam, Allah shi ya bar wa kansa sani. Sannan manta da mutane da suka sabon channel namu, baƙi za su yi mana subscribe. Sannan duk macen ta kalla ta ga wannan bidiyon ya amfana da ita, za ta yi like, sannan kuma ta yi share ga sauran 'yan uwa group da su amfana. Sannan kuma ta sanar da mutane, duk mutane su da matsaloli daban-daban. Za su iya tuntuɓar mu ta lambar mu ta waya, ko kuma su tuntuɓe mu ta channel comment section ɗinmu, ko kuma su bi mu ta sauran hanyar sadarwa. Domin amsa tambayoyinsu da yardar Allah mun gani za mu yi ƙoƙari mu ma reply ɗin text ɗin, ko kuma mu amsa maka tambayar ka kai tsaye da yardar Allah. Wannan bidiyon ba zai tsayi ba saboda halin dare ya fara yi kuma ina jin bacci. To Allah ya tashe mu cikin ƙoshin lafiya, ya ba mu abin da duniya, abin da mu amfana. Daga nan mu dakata. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati. Assalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.